Dan Allah, wallahi ba bakin komai suke ba.
Na'am.
Kai ma ba bakin komai kake ba, saboda ba ibada cikin rayuwarka.
Na'am.
Duk mulki da kake, duk fawa da kake da shi, duk faɗa aji da kake da ita, duk iko da kake da shi, idan ba bautan Allah, ba tsoron Allah, ba a komai kake ba a wurin Allah.
Na'am. Na'am.
Saboda baka da wata ɗaukaka, baka da wata daraja, saboda baka bautata ma Allah ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da kake so ka sha, abin da kake so ka sanya, suturar da kake so, ka siya jirage, ka gina duniya, in dai ta hanyar halal ne. Amma kada ka yadda wannan ni'imar ta hana ka bautan Allah. Wani Allah ya yalwata masa, Allah ya shimfiɗa masa, ya bashi duniyar miliyoyi, yana da account ta ko'ina, amma nafila da shi ake, farilla da shi ake, azumin Litinin da Alhamis da shi ake yi, sadaka da shi ake yi.
Na'am.
Bai manta da bautan Allah ba, yana karatun Ƙur'ani, yana ribatar lokutansa, yana bautata ma Allah, baya saɓan Allah. Amma kuma bu'istu ana wasa'aka hataini.
Na'am.
Qala wa damma sababa wal wusta. Manzon Allah sai ya hada tsakanin manuni da babbar yatsa ta tsakiya. Manuni da babbar yatsa, ɗaya duniya, ɗaya kuma lahira. Ga manzon Allah an aiko shi, ya mutu, ya koma ga Allah. Duniyar ta kusan karewa. Idan duniyar ta kare, ɗaya ce wadda ba za ta lankwashe ba, lahira kenan, ita muka sa a gaba.
Na'am.
Manzon Allah ya koma ga Allah, ƙarshensa dawwama a cikin wuta. Akwai hasarar da ta kai wannan? Shi yasa kai musulmi, ka yadda ka bautata ma Allah. Da ake ta yin wa'azi cewa kada dukiya ta ruɗe ka, ka ba da zakka, ka yi sallah, ka yi ibada, ka tarbiyantar da 'ya'yanka, ka tarbiyantar da matanka, domin amfanin kanka ne, ba don amfanin wani ba. Ba za ka ƙaru kowa da komai ba. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara.
Na'am.
Wanda ya so yayi imani, wanda ya so ya kafirce, wa hadainahu najdain. Cikin saɓan Allah wadda za mu zo mu yi nadama a gaban Allah ranar tashin kiyama, irin rayuwar kafirai wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Akwai ranar da za a kawo kafirai, a tsayar da su, a bayyana su, a bijiro da su ga wuta. Ghairuhu, banda wannan ta jikina. Umar ya kasance kasiral buka khawfan min wuqu'il adawa wal baghdha bainal muslimin. Yana yawan kuka saboda tsoron kada kiyayya da kyashi da hasada da yaƙe-yaƙe da zagin juna su shiga tsakanin musulmi. Akwai lokacin da Umar bin Khattab yana zaune, aka kawo dukiya ta ganima, futuhat, zinari, gwalagwalai, azurfa, aka ajiye a gaban Umar. Sai Umar ya fashe da kuka. Yana kuka, ya fashe da kuka, hankalinsa ya tashi, ya fusata. Sai Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce, ya Umar, ga arziki Allah ya kawo.
Na'am.
Musulmi halaliyarsu za su shiga ni'ima, Allah ya yalwata mana, maimakon ka yi farin ciki ka fashe da kuka. Sai Umar ya ce, abin da ya sa na yi kuka, wallahi ma kathura haza inda qaumin illa zahara aw fasha bainahum al'adawatu wal baghdha'u.
Nan idan Allah ya kai mu a shirinmu na gaba, za mu ɗaura daga inda malam ya tsaya insha Allahu ta'ala. A madadin a Sheikh Abubakar Kyari Muhammad da kuma waɗanda suka isar muku da wannan shiri da ni kaina, ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum.